Fatiha salatul Fatiha.
آمين آمين يا رب العالمين.
آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
فصل.
Rabi'a insha Allah.
فإن قلت:
Idan ka ce:
لم لم يقتل النبي صلى الله عليه وسلم اليهودية
Dan me Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kashe ba Yahudan nan ba
الذي قال له: السلام عليكم؟
wanda ya ce da shi Ya ce assalamu alaikum, wato ma'ana mutuwa ta tabbata gare ku. Shine sunansa Sa'alabatu bin al-Harith. Shi kamar yadda aka sani, kila wannan Yahudawa ne ga baki ɗaya, idan sun zo za su gaishe da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai su dinga gaishe da shi ba yanda ya kamata kamar a ce assalamu alaikum ba. Sai su yi kamar ma'ana harshen su kamar su lauya harshen su kamar cewa su ce assalamu alaikum maimakon assalamu alaikum. To kila shi wannan Sa'alabatu bin al-Harith din shine yakan yi shi, kila kuma a duk Yahudawa ne idan sun zo sai su faɗa. Kaga wani ya zo aka faɗa da gaggawa zai tsammanin cewa assalamu alaikum Annabi sallallahu alaihi wasallam aka shi aka ce, bayan kuma cewa suke assalamu alaikum. Shine inda Qur'ani yake faɗa cewa wa idza ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah. In suka zo su gaishe ka da abin da Allah bai gaishe da ka ba, maimakon su ce assalamu alaikum sai su ce assalamu alaikum, wato ma'ana mutuwa ya tabbata gare ka. To wannan bai Yahudan, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake faɗan wannan, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kashe shi ba? Tare da cewa a baya mun ce duk wanda ya cuci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kamata a kashe shi.
وهذا دعاء عليه.
Wannan ku tare da cewa wannan abin da aka faɗa ɗin addu'a ce wata take mummuna ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ولا قتل الآخر.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kashe ɗaya ɗayan ba har ila yau bai Yahuda wanda ya faɗa gare shi:
الذي قال له: إن هذا لقسمة ما أريد بها وجه الله.
Ya ce wallahi wannan rabo ne wanda ba a nufi zatin Allah maɗaukakin sarki a ciki. A yaƙin Hunain ne bayan an dawo, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya keɓanci wasu daga cikin sahabbai saboda maslaha da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gani, wasu daga ciki sai ya fifita su a rabo akan wasu. Kama a Aqra' bin Habisin an ba shi raƙumi 100 da wasu daga ciki dai da aka ba su. To shine da aka yi wannan ɗin, sai wani mutum da ake kiransa Zulhuwaisarati ko kuma Migisu bin Ushair, shine sai ya faɗi wannan kalma ya ce a ya Rasulullah, wannan rabon ba a nufi zatin Allah da shi.
Subhanallah.
To shi ma wanda ya faɗi wannan mummunan maganar, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma bai kashe shi ba?
واتعظ النبي صلى الله عليه وسلم من ذلك.
Tare da kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cutu da wannan magana da aka faɗa.
قال: قد أوذي موسى بأكثر من هذا.
Faƙala ya ce: Annabi sai ya amsa musu da cewa ai an cuci Annabi Musa sallallahu alaihi wasallama bi aksar min haka, da mafi yawa ma daga wannan cuta.
وصبر.
Domin mun san abin da Karuna ya masa na yadda ya sa wata mata ya ce ta yi ta sharri gare shi cewa ya yi zina da ita, da kuma yadda suka ce inda yana da kayan maza da dai makamancin duk irin waɗannan cututtuka da aka yi wa Annabi cewa yana da baras da makamancin duk irin waɗannan. To ya ce duk Annabi Musa an cuce shi da mafi yawa daga wannan abin da aka yi mai, ma fasabar sai ya haƙuri.
ولا قتل المنافقين.
Haka na Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kashe munafukai ba
الذين كانوا يؤذونه
wanda suka kasance suna cutar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin mafi yawan zamanai da yawa sun cuci Annabi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai musu komai ba.
في أكثر الأحيان.
To duk me isa aka yi waɗannan?
فاعلم.
To kai sani, in ji malam.
وفقنا الله.
Allah ya datar da mu da kai.
وإياك. أن النبي صلى الله عليه وسلم
Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a farkon musulunci ya sa alifu alaihi nasa yana taro kan mutane zuwa gare su, ƙoƙari ake a taro kan mutane saboda lokacin amma lallaba ake kowa ya shigo cikin musulunci.
كان أول الإسلام ويميل قلوبهم.
Yana karkato da zukatansu.
ويميل إليه.
Yana karkato da ita ne ilaihi zuwa ga addinin musulunci.
ويحبب إليهم الإيمان.
Yana soyar da imani zuwa gare su.
ويزينه في قلوبهم.
Yana ƙawata shi a cikin zukatansu.
ويدارسهم.
Yawai darihim, yana lallashin su.
ويقول لأصحابه:
Yana faɗa ga sahabbansa cewa ku an aiko ku ne muyassiri ne, kuna masu sauƙi.
إنما بعثتم ميسرين. ولم تبعثوا منفرين.
Ba aiko kuna masu kore mutane ba, saboda haka so ake ku jawo mutane zuwa musulunci.
ويقول: يسروا.
Yana faɗi a wani hadisin: Ku sauwaƙe, wala tu'asiru, kada ku wahalar da mutane.
وسكنوا.
Haka na ku nutsar da mutane, ma'ana ku tabbatar da mutane akan abin da suke kai.
لا تنفروا.
Kada ku kore su.
ويقول لا يتحدث الناس
Yana faɗi dai yana cewa kada mutane su je su faɗa cewa annabi Muhammad ya fitila sahabahu, yana kashe sahabbansa.
أن محمد يقتل أصحابه.
Dalilin sa annabi sallallahu alaihi wasallam gina a farkon musulunci duk waɗannan abubuwan da aka yi masa, sai ya zama da cewa dan dai yaban mutane su shigo musulunci, sai aka wani abin da aka yi rangwame ba aka kashe mutane ba.
قال صلى الله عليه وسلم: يداري الكفار والمنافقين ويجمل صحبتهم
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana lallashin kafirai da munafukai, yana kyautata abotarsu.
ويرضي عنهم
Haka na yana rintsewa aron gare su abin da suka yi kuma sai a rintse.
ويعتمد من آذاهم.
Yana jurewa daga cutarsu. Wa yasbiru ala jafa'ihim, yana haƙuri a bisa wautarsu kuma sun Musa wata.
ويصبر على جفائهم. ما لا يجوز لنا اليوم ما لا يجوز الصبر له عليه.
Al yawman as-sabru lahu alayhi, wanda a yanzu mu yi haƙuri akan wannan abin idan an yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam bai kamata mu yi haƙuri in an yi wa annabi, wanda dacin shi a lokacin sa yayi, saboda wannan lokacin musulunci yana bako, a lokacin so ake mutane su shigo. Amma yanzu musulunci ya riga ya gama ko ina, idan aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam mu bai kamata mu yi haƙuri da wannan abin. Ya kamata lalle lalle kada a yi musama, sai an ga duk wanda ya yi wannan abin a tsaye masa da hukunci.
وكان يرفقهم بالأداء
Ya kasance yurfiquhum, yana tafasa su bil ada'i da kyauta, wato yana musu kyauta. Ka san ita rai jibrilatul qulub ala hubbi man ahsana ilayha, duk wanda ya kyautata mata kullun ya dan bata wani abu za ta ji tana so. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana musu tafsasa musu irin wannan da kyautata musu ne.
والإحسان. وبذلك أمره الله تعالى.
Da wannan ne Allah madaukakin sarki ya hore shi.
قال تعالى: ولا تزال تطلع على خائنة منهم
Allah madaukakin sarki ya ce ya ce ya Rasulullahi, ba za ka gushe ba kana tsinkaya a bisa ha'incin Yahudawa sai dai kankani daga cikin su, kankani kamar Abdullahi bin Salam din na faɗa.
إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين.
To kai rangwame gare su, kau da kanka ne, cewa Ubangiji yana son masu kyautatawa.
وقال تعالى: ادفع بالتي هي أحسن
Allah madaukakin sarki ya ce ka ije billati ayi bi sai'ati ne da mummuna wannan da take hiya a hasanu min utiha, ita ce mafi kyawu daga wata ke wata, wato ita in an yi maka mummuna wato kai kai kyakkyawa kenan.
فإذا الذي بينك وبينه عداوة
Ya ce idan kana yin haka sai ya zama tsakaninka da wanda yake tsakaninka da dacin gaba ne tsakaninka kai da shi, sai ya zama kamar masoyi ne hamimin wanda yake ba daɗi, yanzu ya zama masoyi kuma idan kana yin haka.
كأنه ولي حميم.
To shi sa annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya zama sun masa mummunan shi sai ya saka musu, yi musu kyakkyawa.
وذلك للتألف لحاجة الناس
Wancananka saboda tarowa ne ga bukatun mutane.
أول الإسلام
Farkon musulunci ana ƙoƙarin ta'allufin mutane su ake su shigo musulunci,
وجمع الكلمة عليه.
da kuma tara kalma ta musulunci ta su ake su dinga su zo su faɗe ta.
فلما استقر وأظهره الله على الدين كله
Yayin da musulunci ya tabbata, Allah ya bayyana shi ala addini kullihi,
قتل من قدر عليه.
sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kashe duk wanda ya samu iko gare shi.
واشتهر أمره
Amruhu, lamarinsa ya zama ya shahara, wato ya zama duk mutumin da aka lamarinsa ya yi wani abu wanda annabi sallallahu alaihi wasallam kowa ya san wannan ya cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam, to annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin sai ya ce a kashe shi, saboda addini lokacin ya riga ya cika, ya riga ya ƙarfi, kuma ba zancen wani lallashin wani lokacin.
وفعله.
Na misali kamar aikata da ya da Ibn Hadalin din da ya cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da ya je ya kama rigar Ka'aba ne, ya ce a kashe shi.
بابن خطل.
Karewar jiwari kenan.
ومن عهد بقتله يوم الفتح
Da wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wasiya ga sahabbai da su kashe shi yawmul fati, ranar Fathu Makka nan, ya lissafa wasu ya ce lalle lalle ranar fatu in an gansu a kashe su.
ومن أمكنه قتله غيلة من يهوذا
Da wanda kashe shi ya zama ya yi imkani zai iya kashe shi gilatan a ɓoye, annabi ya tura ya ce a kashe shi.
من يهوذا وغيرهم أو غلبة ممن لم ينظمه قبل
Daga Yahuda da waninsu. Ko kuma wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya kashe shi da rinjaye
لم ينظمه قبل.
silku zubatin, da wanda zirin abokantaka bai zama ya tsara shi ba kablu gaban, wato duk wani wanda yake bai zo ya shigo cikin alo ya tuba ya dawo ba, to annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin ya ce a kashe shi.
والانفراد في جملة
Wal inhiradu da cuɗanya kuma fi jumlatin a cikin jumlan nan na muzhirin imani bihi wanda yake mubayyana ne, duk wanda bai zo ya shiga ciki ya karɓi imani ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kashe shi a lokacin.
مظهر الإيمان ممن كان يؤذيه.
Da duk wanda ya kasance ya cuci annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda musulunci ya yi ƙarfi sai annabi ya ce a kashe shi a lokacin.
كابن الأشرف وأبي رافع والنضر وعقبة.
Kamar Ibn al-Ashraf da Abi Rafi da Nanaru da Uqbatu bin Abi Mu'ayth, duk waɗannan suna daga cikin wannan annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar fito maka ya ce duk an kai su a kashe su.
وكذلك نذر دم جماعة
Haka nan annabi sallallahu alaihi wasallama hadara jama'a jama'atin ya zubar da jinin nan na jama'a da yawa daga cikin mawaka ma siwahum banda waɗannan da muka ambata.
سواه وكعب بن زهير.
Kamar Ka'ab bin Zuhairan wanda mawaki ne, kowa ya riga ya san mawaki ne, kuma shi ma Mahaifinsa mawaƙi ne, shine Zuhairu ɗin na cikin Shu'ara State da ake magana. Zuhairu bin Abi Sulma ɗin da ake magana. To shine mahaifinsa, dama mawaƙi ne da shi da ɗan uwansa. Lokacin da ɗan uwan ya musulunta, sai ya je dinga yin waƙa yana zambo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu sai ɗan uwan nasa ya yi masa magana, ya ce to na ji labarin cewa ka yi nadama akan waɗansu abubuwa da kai, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karɓar duk mutumin da ya nadama ya zo ya shiga musulunci. Saboda haka ka zo wajen Annabi ka karɓi musulunci tun kafin lalle lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa a kashe ka. Saboda haka sai ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana, Annabi ya gama sallah, ya zauna a gabansa, sai ya miƙa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hannu, sai Annabi ya miƙa masa hannu, sai ya ɗora hannayensa, sai ya ce ya Rasulullahi, ya za ka yi da Ka'ab bin Zuhair idan ya zo wajen ka yana mai tuba? Ba Annabi bai san shi ba ma shi. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai in karɓi tubansa. Sai ya ce ya Rasulullahi, ni ne Ka'ab bin Zuhair. Sai sahabbai suka yi ca za su kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ai tunda ya zo ya tuba ai kuma shikenan, domin Allah madaukakin sarki ya ce fa in tabu ya ku hayar lahu ko haka Allah ya faɗa. Saboda haka sai ya ce to shikenan, tunda ya tuba a rabu da shi.
وابن زياري.
Da Ibn Zibira ko Zibara, amma Zibira din da ya da Ibn Zibira, shi wannan shine mijin na Ummu Hani, wato yar uwar Sayyidina Ali. Shi mijinta ne wannan. Duk daga baya waɗannan sun dawo bayan da can sun cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga baya kuma suka dawo suka tuba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi tuban su.
وغيرهما ممن
Da wani waɗannan guda biyun mimman azahu, daga wanda suka cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
حتى ألقوا بأيديهم.
Har suka jefo da hannunsu, wato shine suka mika hannunsu suka karɓi musulunci.
وألقوا مسلمين.
Suka game da Annabi sallallahu alaihi wasallam suna masu musulmai, Annabi ya karɓi musulunci su.
وبوادن المنافقين مستترة.
Ba wadino kaga ɓoyayin na munafukai kuma dalili wato ƙari haila yau su ɓoyayin munafukai mustatiratun a ɓoye take. Munafiki idan ya zo zai zo tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a sallah da shi, wani ma a je yaƙi a komai, amma zuciyarsa shine baya son musulunci ba kuma ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dalilin abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da dama wasu suka yi abin da suka yi Annabi bai kashe su ba, saboda abin da suka ɓoye a cikin zuciyarsu ba su bayyana ba. Dalilin da yasa kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɓoye bai kashe su ba saboda wannan.
وحكمه صلى الله عليه وسلم على الظاهر.
Shi ko hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka faɗa a baya yana zuwa ne ala zahiri, a bisa abin da yake mabayyani.
وأكثر تلك الكلمات
Duk hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi a bayyane zai yi, ba wai abin da shi ya sani kawai zai wannan abu. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya san munafikan gaba ɗayan su fiye da 300 nan, kowanne Annabi zai iya cewa wani tashi munafiki ne, wani tashi munafiki ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi wannan hukuncin ba. Saboda idan ya hukunci da abin da yake zuciyarsa ya ce wannan munafiki ne a kashe shi, to wasu sai su dinga zuwa suna faɗa suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kashe sahabbansa. Saboda su a wajen sahabban Annabi ne, tun da su ake sallah, da su ake yaƙi, da su ake komai, amma shi Annabi ya san munafikai.
Na'am.
وأكثر تلك الكلمات
Yawancin wannan kalmomin da suke faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam
إنما كان يقولها القائل
kuma idan aka zo aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, sai ya rantsi akan wannan abu.
إذا نميت.
Shine idan an tada aka daddade ta, wato ma'ana kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ce ai gashi yayi wannan abu.
وينكرونها.
Suna musun abun.
وينكرونها.
Suna musunta, su ce ba su faɗa ba.
ويحلفون بالله ما قالوا
Shine kamar yadda Qur'ani yake faɗa, ya halikuna billahi ma qalu wal qad qalu kalimatul kufr, cewa sai su rantsi in aka zo a gaya musu ce wallahi ya Rasulullahi ban faɗi wannan abu, bayan kuma sun faɗi kalmar kafirci.
ولقد قالوا كلمة الكفر. وكان مع هذا
Ya kasance tare da wannan kuma
يطمع في أبا في فئتهم
fi fai'atihim, wato bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma dama har ila yau gashi a ɓoye suke faɗan wannan abu, shi kadai ya sani zai iya ganewa, sai kuma waɗanda suke faɗa ƴan uwansu. To kuma har ila yau Annabi kuma yana so fi fai'atihim su dawo cikin musulunci kuma.
ورجوعهم إلى الإسلام.
Da komowa su zuwa musulunci yana kwaɗayin wannan. Da tubansu, ana son su tuba.
وتوبتهم. فيصبر صلى الله عليه وسلم على حناتهم
Saboda haka sai manzo sallallahu alaihi wasallama sai ya haƙuri ala hanatihim, a bisa wato ma'ana albashe su da abin da suka faɗa. Shi hannu ɗin luga ce da ake amfani da ita kamar farji, kamar yadda can masu nahawu suke faɗa ɗin nan in ana magana asma'ul hamsati, fara'aitu abuka wa ja abuka wa abuka wa hamuka wa fuka wa zuma wa hanuka ɗin nan to da ake magana. To hanuka ɗin daga hannu ne, shine farji ɗin.
Na'am. Na'am.
To shine sai aka aro shi saboda ai magana zancen mummunan abu ne, kamar yadda al'aura take da muni. Sai ya ce to sai ya aro wannan kalma ya ce fa yasbiru ala hanatim, sai ya haƙuri a bisa wato ma'ana albashin su duk da suka yi ko mummunan aikin su
وجفوتهم كما صبر أولي العزم من الرسل
da wautar su da suka yi. Kamar yadda ma ulul azmi minar rusul suka yi haƙuri, duk abin da aka musu ma suka yi haƙuri, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya haƙuri da wannan.
حتى فاء كثير منهم باطنا.
Har sai da yawanci daga cikin su suka dawo
كثير منهم باطنا.
baɗinan a ɓoye kama fa a zahiri, kamar yadda suka bayyana cewa dacin suka bayyana musulunci amma suka ɓoye kafirci, sai zama ɓoyayyen nasu ma suka dawo kuma suka zo kuma suka dawo suka koma musulunci kuma da baya.
كما فاء ظاهرا.
وأخلص سرا كما أظهر جهرا.
Kuma suka zo suka bayyana, suka tsarkake sirrinsu, shine zuciyarsu kenan. Kamar yadda dacin sun bayyana a bayyana sun ce sun shiga musulunci amma suna munafunci. Amma annabi saboda ta'alluqin da ya jawo su har sai da suka dawo suka zo suka koma musulunci.
ونفع الله بعد.
Allah madaukakin sarki ya amfana bayan da yawanci daga cikinsu kuma suka zo suka amfana da musulunci.
بكثير منهم. وقام منهم للدين وزراء.
Wuzara mataimaka suka tsaya daga cikinsu daga addini, aka zo suka zo suka zama sun musulunta kuma sun zama masu taimakawa addini.
وأعوان.
Masu taimakawa da adab tafsirin ne.
نعم، وهماة.
Masu kiyaye addini.
وأنصار.
Mataimaka ne.
كما جاءت به الأخبار.
Kamar yadda labarai ya zo da shi. Da wannan ne fa ba'alin shugabanninmu suka ansa.
وبهذا أجاب بعض أئمتنا رحمهم الله عن هذا السؤال.
Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansu. Ga wannan tambayar da muka yi a farko cewa mai isa annabi sallallahu alaihi wasallama ya rangwame bai kashe waɗannan mutane da suka cuce su ba. To wannan dalilin ne da muka faɗa shine dalilin na farko kenan. To ga dalili na biyu nan kuma zai zo ya gaya mana.
قال.
Kala ya ce
ولعله لم يثبت عنده صلى الله عليه وسلم من أقوالهم
wataƙila dalili na biyu kuma da yasa annabi sallallahu alaihi wasallama bai kashe waɗannan mutanen da suka zo suka dinga farfaɗan manganu suna cutar wanda cuta ne ga annabi sallallahu alaihi wasallama ba, kamar wanda ya zai ke cewa a samu alaika ɗin nan, mutuwa ta tabbata gare ka. To irin waɗannan annabi sallallahu alaihi wasallama duk bai kashe su ba ne, kila dalili saboda abin da aka ɗauko ko aka gaya wa annabi na labari bai tabbata ba ne.
ما رفع.
Shi ko annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai amfani ba, so yake ya koya wa mutanensa ya shari'a take. Da zahiri za a amfani, kuma zahirin shari'a shine cewa ba zai yi a kashe mutum ba da kawai abin da yake shaida da ba a tabbatar da ita ba da ba ta da ƙarfi, ko kuma shaida wata take ƙwaya ɗaya, ko shaidar yaro, ko shaidar mace, ko makamancin irin wannan. Yasa annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce to ba zai yi wannan hukuncin ba sai ya samu shaida wata take mai ƙarfi don ya koya al'umma sai irin wannan.
وإنما نقله الواحد.
Cewa mutum ɗaya ne wani zubin zaka ji ya ciro labarin ya ce ai gawa ne yana faɗa wa annabi kaza.
ومن لم يصب رتبة الشهادة في هذا الباب
Ga wanda kuma darajar shaida bata tabbata gare shi ba a cikin irin wannan babin na ɓangaren tsaye da haddi. Kaga ɓangaren ibada zaka iya tabbatar da abin da ya shafi shaida guda ɗaya, ko abin da ya shafi dukiya za a tabbatar da shaida guda ɗaya da rantsuwa kuma makamancin wannan. Amma abin da ya shafi kisa to wannan dole sai an samu shi.
من سبي
Na daga ƙaramin yaro ne watakila zai zo ya faɗa, ko bawa ne, ko mace ce, duk waɗannan kuma ba za a karɓi shaidar su a wajen abin da ya shafi kisa.
أو عبد أو امرأة. والدماء لا تستباب إلا بعدلين.
Jini ba a halatta ta illa bi adalai ne, sai an samu adalai guda biyu sun shaida akan wannan.
وعلى هذا يهمل أمر اليهود
To akan wannan ne ake ɗaukan wancan lamarin ba Yahuda a cikin sallamar da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa assalamu alaikum alaikum.
في السلام وأنهم لووا به ألسنتهم
Cewa su waɗannan Yahudawan da suke faɗan wannan kalma su ce assamu, maimakon su ce assalamu alaikum sai su ce assalamu alaikum nan, suna karkatar da harsunan su ne.
ولم يبينوه.
Ba sa bayyana, an sun zo sai su faɗa da sauri kuma su ɗan kautar da harshen ka kamar yadda ba za ka iya ganewa ba cewa assalamu aka ce ko assalamu aka ce, kawai sai su faɗa.
ألا ترى كيف نبهت عليه عائشة
Yanzu baka gani ba wai yana son ya gaya maka cewa wannan abin da suke faɗa ɗin ba abu ne wanda ya bayyana ba. Ya ce baka ga bani cewa Aisha ta faɗa ka ne, ita ce ta gano cewa ga abin da waɗannan mutane suke faɗa, ba wai kowa ne ya gane ba.
ولو كان صرح بذلك
Sai ta gaya annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce ya rasulullahi, waɗannan mutanen fa sun suna cewa assalamu alaikum, ba fa assalamu alaikum suke cewa ba, assamu suke cewa alaikum, mutuwa ta tabbata a gare ka, abin da suke faɗa kenan. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baka ji abin da nake ga musu ba, ai cewa nake wa alaikum, da kuma mutuwa ta tabbata gare ku, abin da nake gaya musu kenan.
لم تنفرد لم تنفرد بعلمه.
A ita da a ce wai walau kana sarraha bi zalika, da a ce a bayyana suke zuwa su bayyana wannan abu, ai lan tambari bi ilimi, da ba za a ce na Aisha ita ce kadai ta gane wannan abu ba, da sai a ce kowa ya sani. To wannan abin shi yana kenan cewa abin a fakaice a ɓoye suke faɗan sa kenan.
ولهذا نبه النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه على فعلهم
Saboda haka ne ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗakar da sahabbansa ma a bisa aikin su, ya ce ga abin da Yahudawa suke yi da ƙarancin gaskiyar su ma a cikin waɗannan abubuwan da suke faɗa,
وقلة صدقهم في فعلهم وقلة صدقهم في سلامهم
da kuma ƙarancin gaskiyar su a cikin sallamarsu da suke faɗa cewa ba sallama suke yi ba, a samu suke cewa,
وخيانتهم في ذلك
da kuma ha'incinsu a cikin wannan abin, ha'inci suke yi dan wato ma'ana su karkatar da harsunansu ne da kuma suka a cikin addini.
ليا بألسنتهم وطعنا في الدين. فقال: إن اليهود إذا سلم أحدهم فإنما يقول السلام عليكم
Sai annabi ya gaya musu ya ce cewa Yahudawa idan ɗayansu ya zo ya muku sallama, cewa yana faɗa yana cewa assalamu alaikum ne,
وقولوا عليكم.
sai kuma sai ku ce alaikum, kila alaikum ɗin ba tare da wawi ba, kila kuma wa alaikum ne da wawi ɗin. Duk kowane an samu ruwaya a cikin nan. Wasu na ganin cewa idan aka ce wa alaikum kamar kuma kenan an ce tunda wawi mutlaƙin a tartibi take magana, kamar an ce kenan kuma ta tabbata gare ku kenan. To in haka ne kenan kamar kai ma ka tabbatar da abin akan kan yana abin da suka faɗa kuma tare da ku kenan.
Amma aka ce alaikum, kaga su kadai din kenan. Amma wasu suka faɗa suka ce a'a, ai ko babu wawun ma, cewa wa alaikum din da aka magana, tunda dama mutuwa ai abin kaddarawa ce akan kowa. Sun faɗa ne saboda hanyar wulakanci, shi sa ake ganin cewa wannan abin ya zama laifi. Amma da ba da haka ba, ai likulli nafsin za'iqatul maut. Kowace rai ma za ta nuna abin da suka faɗa dan ai gaskiya ne cewa za a mutu, ba za a mutu. To shine wannan kila dalili kenan.
وكذلك قال بعض أصحابنا البغداديين:
Haka na ba'alin sahabbanmu wanda suke mutanen Baghdad, su abin da suka faɗa kenan, cewa wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan ya faɗa. Shi sa wasu kamar mazhaban Malikiya mu a wajen mu, ko ka ce alaikum ɗin nan, ko kuma kamar yadda ya zo a cikin Mirsala ya ce ka ce alaikum silamu, ka faɗi lamun, amma maimakon ka ce alaikum salamu sai ka ce silamu. Ma'ana silamu ɗin bi ƙasar sini kana nufin dorwatse ya tabbata gare ku kenan. To wannan shi ma an ji cewa malamai sun ce za a iya faɗan wannan idan ba Yahudi ko ba Nasara ya zai maka sallama, sai ka faɗi wannan. Kamar yadda shehi yake faɗa wata rana ana karatu, yana cewa wata rana wani banasare ya zo wajen su. To irin waɗanda za a gansu ga su nan Laraba ne, amma kuma irin sun shiga, kamar misali mutanen Lebanon ɗin da shauransu, duk za a gansu ga su nan, ga mutum Balarabe ne amma kuma ga shi nasara ne da shauransu. To shine ya shigo ya zo tarar da shehi a lokacin an gaya masa dama zai zo. Annabi yana zuwa kan shehi sai ya ce, ya yi sallama, ya ce salamu alaikum. Sai shehi ya ce wa alaikum silamu. Sai ya ce bi ƙasar sini shi da yake sarka sani. To shi kenan sai ya shigo, shehi da ya ce bai amsa masa ba, da ya shigo ya zo ya zauna. To kuma suka yi abin da za su sannan ya yi ta. Da yake a lokacin suna zuwa da yawa, za ka dinga ganin suna zuwa bincike ko kuma makamancin wannan abubuwan da idan suna son za su yi rubuce-rubuce ko makamancin wannan. To shine.
إن النبي صلى الله عليه وسلم لم يقتل المنافقين بعلمه فيهم.
Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kashe munafukai ba bi ilmihi, saboda sanin sa fihim cikin su. Kamar yadda aka faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallama iya san munafukan nan, zai iya cewa kuma gaba ɗayan su an ce sun kai wajen mutum 300 mazan, mata kuma wajen mutum 70. Kowanne daga ciki zai iya cewa wani munafiki ne, tashi, wani munafiki ne. Amma Annabi bai wannan ba, kuma bai sa an kashe su ba saboda ilimin sa ya dogara da ilimin sa kawai. A'a, saboda so yake nuna wa mutanen sa ya za a yi shari'a. Kamar yadda Ibn Asim yake faɗa, yana cewa a ɓangaren abin da ya shafi alƙali, idan ya san wata matsala, to ba zai iya yiwuwa ya zo ya amfani da iliminsa akan wannan abin ba. Kamar misali yanzu an yi wani abu a wajen kotu, alƙalin ya sani, kuma aka kawo ƙara cewa wani yana bin wani kuɗi, ba ya ce shikenan ai ba sai an kawo shaida ba, kawai ya yanke hukunci ya ce ai na san matsalar da. A'a, lalle sai dai ya ce a'a, a je a kawo shaida. In kuma babu shaida, ya ce to a kai abun ƙaran wajen wani alƙalin, shi ma ya je ya zama shaida a can, amma ba zai zartar da abin a kansa. Shine wa haqquhu ilhaqu ma fi ilmihi liman siwahu shahidun bi hukmi. Sai dai ya faɗa ya ce a je a kai wajen wani, shi ma ya je ya shaida, amma ba zai ce a je a wannan abu. Sai dai inda aka yadda kawai yi shine babu shaida. Idan aka kawo shaida ya san wannan ba adali ba ne, to zai iya cewa wannan wa fi shuhudin ya hukuma alƙali bi ma ya alamu. In dai akan shaida ne, to alƙali zai iya cewa a wannan ba adali ba ne, je ka kawo wani, ni ban yarda da wannan. Wannan ne kadai zai iya amfani da iliminsa. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya koya wa mutanensa, wanda kamar yadda shi yanzu shari'a gashi da ita ake, shi sa ya ce lalle lalle sai an kawo shaidu sun tabbata sannan zai yi hukunci. Bai yi amfani da iliminsa ba.
ولم يأتي أنه قامت بينة على نفاقهم،
Bai zo ba cewa shi shaidu sun tsaya ala nifaqihim, a bisa munafincin su, cewa munafikai ne, wannan bai amfani da wannan ba.
ولذلك تركه.
Saboda haka sai ya rabu da su, bai kashe su ba da wannan abu.
وأيضا فإن الأمر كان سرا وباطنا،
Ailan koma cikin zance cewa lamarin abin da suke yi a ɓoye ne, a ɓoye suke yi.
وظاهرهم الإسلام والإيمان،
Musuluncinsu kuma mabayyaninsu kuma musulunci suke bayyanawa, wal imani kuma da imani suke bayyana. To kaga ya za a iya ganewa, tunda duk wanda zai zo zai gansu tare da Annabi. Ba kan ya kashe su kuma sai a dinga cewa sahabban sai ya kashe.
وإن كان من أهل الذمة بالعهد
Idan ya zama da cewa shi wannan wanda ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rabu da shi din ya kasance yana daga ahli zimmati ne, to ai wannan abun za a zama an kare shi ne bil ahdi, da alƙawari da kuma amana.
والجوار.
Akwai wanda ake kiransa ahlul zimma. Ka san kamar ƙa'idar musulunci shine idan za a yaƙi kafirai, in an je kawai ba zuwa za a yaƙe su ba, sai an ce ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, ku zo ku musulunta. In sun ce ba za su musulunta ba, sai a ce to shikenan, ku zauna akan kafircin ku, amma za ku dinga bari biyan jizya, wato kamar wani haraji kenan, kuma ku taso ku dawo kusa da mu inda za mu dinga jin in kuna da wani makirci za mu dinga sani. Kamar dai yanzu kafiran sabon garin nan, sai a ce ku zo kusa da mu inda za mu dinga jin misala, amma za ku dinga duk shekara za ku dinga ba da kaza, kamar dirhami 40 masala, duk kowanne namiji zai dinga bayar. To irin wannan shi za a bayar idan abin ba shi da iyaka. Idan kuma abin wata huduna ce, shi a kira huduna idan abin ya zama temporary ne, wato ma'ana wannan yarjejeniyar da aka yi ta dan wani lokaci, ita ake kira huduna kenan. Irin wannan abin za a iya yi. To.
To su waɗannan su ake kira ahlul zimmati, wanda su sun ce ba za su musulunta ba amma za su ba da wannan jizya. To idan aka yi wannan alƙawarin da su, to kuma ba za a je a ce a kashe su ba saboda akwai wannan amincin da wannan dalilin da aka ce za a yi. Domin aka yi haka kamar musulunci ya warware alƙawari kenan. To shi sa su kuma waɗancan su ake kira ahlul harbi, wanda suka ce mu ba za mu musulunta ba kuma ba za mu ba da jizya ba. To su wannan babu wani zancen wani amana tsakanin su musulmi, kawai za a kashe su. Su ake kira ahlul harbi kenan. To shi sa ya ce to waɗannan watakila ba a sani ba ma, watakila ko suna daga cikin ahlul zimmati ne.
والناس قريب أحدهم.
Yace kuma a wannan lokacin mutane suna kusa da alƙawarinsu a cikin musulunci, wato ma'ana farkon musulunci ne a wannan lokacin.
لم يتميز بعد.
Alhabisu min at-tayyib, mummuna daga wanda yake kyakkyawa bai zama ya bambance an bambance ba, wato wanda ya zama ya tsarkake addini da kuma wanda yake bai tsarkake addini ba, ba za ka iya bambancewa ba wanne ne cikakken imani da kuma wanda yake munafiki.
وقد شاع عن المذكورين في العرب.
Kaunu me kaunu man yutahamu bin nifaqi, kasancewa wanda ake tuhumta da munafunci a lokacin ya daidaita alal mazkuri daga wanda suka ambata ake ambata wannan fil arabi a cikin Laraba. Yawancin mutanen da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai da yawa waɗanda munafikan ne, amma ana ganin su tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa yana ganin sahabban Annabi.
من جملة المؤمنين.
Suna daga cikin jumlar mu'minai.
وصحابة سيد
Kuma suna daga cikin sahabban shugaban ma'aika shine Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وأنصار الدين.
Kuma masu taimakawa addini ne, kowa haka yake ganin su.
بحكم ظاهرهم.
Saboda hukuncin mabayyanin su, kowa haka yana yake ganin saboda suna tare da Annabi.
ولو قتلهم النبي صلى
Da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kashe su
وما يبدر منه.
saboda munafuncin su da kuma abin da ya gaggauta gare su da kuma saninsa, zai amfani da saninsa da abin da su suka koya a zuciyarsu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da wannan ya kashe su.
وعلمه. أسروا في أنفسهم. لوجد المنفر ما يقول.
A da wanda yake kora mutane gaban musulunci sai ya samu abin da zai faɗa, ya dinga cewa to in ba kun je kun musulunta ai gobe Annabi zai sa a kashe ku, da abin da za su faɗa kenan.
ولا تاب الشارب.
Da wanda yake mai zautuwa ma da sai ya dinga kokonto, wanda dama ya nisan daga barin addini, sai ya dinga kokonto ma in shiga musulunci ne ko kada in shiga.
وأرجف المعاند.
Da wanda yake mai gaba da musulunci ma sai ya dinga kwarmato, yana ga yana faɗan labari mummuna.
وارتاع من صحبة النبي صلى الله عليه وسلم.
Gairu wahidin, wani mutum ɗaya ma da sai ya zama ya ji tsoro ma daga me, daga abota Annabi sallallahu alaihi wasallama wa duhul fil islam, da shiga musuluncin ma, da sai ya zama mutane da yawa ma su dinga ganin cewa ma kai ai musuluncin ma a dinga shiga cikin su tsoro ne, domin Annabi kawai ya ga dama kawai sai ya ce a kashe wani kawai, ya ce munafiki ne. To kaga ai sai mutane duk su shiga musulunci.
ولا زعم الزائم.
Da wanda yake mai riyawa ma ya riya.
وظن العدو.
Maki ya zata azalimin mazalanci wanda yake azalimi cewa kisa Da Annabi sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ma dama dan gaba ne kawai yake, wanda ya ji baya so ne kawai sai ya sa a kashe shi.
أن القتل إنما كان للعداوة. وطلب أكل سورة.
Tirati, da kuma neman nan na sakayya, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam an masa wani abu ne yana son ya saka akan wani, sai ya ce kawai a kashe.
وقد رأيت معنى.
Yace na ga wannan ma'anar, in ji shi mai littafin.
ما حررته منسوبا.
Abinda na zama na reraye shi abin danganawa zuwa Malik, wannan abin da na dangane na reraye ɗin nan, na ga cewa an dangana shi zuwa Imam Malik, shi ya faɗi wannan.
رحمه الله.
Allah ya ji kansa.
ولهذا قال صلى الله عليه لا يتحدث الناس
Saboda haka ne ma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ce mutane kada su zantar cewa Annabi Muhammad yana kashe sahabbansa.
أن محمد
Dalilin da yasa kenan ya ce to ba zai dinga kashe su ba saboda wannan dalili.
وقال أولئك الذين نهاني الله.
Ya faɗa ma Ya ce waɗannan su ne wanda Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya hana ni gaban kashe su.
وهذا بخلاف إجراء الأحكام.
To wannan fa irin hukuncin sabanin gudanar da hukunci mabayyani ne alaihim gare su daga haddin zina.
من حدود الزنا.
Idan mutum ya yi zina, kaga abu ne wanda kowa ya fito kuru-kuru ya sani. To wannan Annabi sai ya ce a zartar da kisa, tunda ba a ɓoye ba ne.
والقتل.
Ko kisa da makamancin irin waɗannan.
وشبهه. لظهورها.
Saboda bayyana ta.
واستواء الناس في علمها.
Da kuma daidaita mutane a cikin saninsa, da annabin da wani ma duk ya san wannan.
وقال محمد
Muhammad bin Mawaz ya ce
لو ظهر المنافقون.
Da alhar munafiqun, da munafikai sun bayyana nifaqahum, munafincin su ɗin nan ba su koye ba, Da Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya kashe su.
لقتلهم النبي. لقتلهم النبي. وقال القاضي أبو الحسن.
Alƙali Abul Hasan bin Qasar ya faɗa.
وقال قتادة.
Qatadatu ya ce a cikin faɗin Allah madaukakin sarki
في تفسير قوله لئن لم ينتهي المنافقون.
Ya ce wallahi idan munafikai ba su hannu ba da wanda cuta ta tabbata a cikin zukatansu ta munafunci da masu kwarmato a cikin Madina su je su dinga faɗan labari na ƙarya, ya ce inda ba su daina wani ba, ya ce wallahi za mu sallada ka akan su kar kashe su.
والذين في قلوبهم والمرجفون في لنغرينك ثم لا يجاورونك فيها.
Sannan ba za su samu makotaka da gare ka ma a Madinan ma, kusa da kai ma ba su zauna ba, sai mu kore su illa kalilan, sai kaɗan. Ya ce wannan ababen la'anta ko ina aka same su sai a riƙe su a kashe su kashewa.
أينما
Sunnatullahi, wannan al'ada ce ta Allah wannan.
الآية.
Al'aya, wannan aya kenan.
قال معناه.
Ma'anarsa malamin ya faɗa ya ce Katar ya ce ma'anar wannan hadisin ai hannun nifaka ne idan suka bayyana munafunci, wato shine wannan abin da Allah yake nufi kenan.
إذا أظهر النفاق.
Kaga shikenan munafuncin can da sun bayyana ba boyewa suka ba da Allah madaukakin sarki zai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kashe su.
وقال محمد بن مسلمة.
Muhammad bin Maslama ya faɗa a cikin Mabsudi.
في المبسوط. عن زيد بن أسلم.
Shi littafi ne na ɗaya daga cikin littafai waɗanda mashhuri a cikin littafai na mazhaban Malikiya. An karɓa ga Zaid bin Aslama cewa faɗin Allah madaukakin sarki ya ku waɗannan ya haihu annabi, ya kai wannan annabi, jahil kufara, ka yaƙi kafirai da munafukai, haka na ka kaurara gare su.
أن قوله تعالى. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين وغلظ عليهم. نسخها ما كان قبلها.
Ya ce to wannan ayar wai ko da ya ce nasaha ma qabla a'a nasahat ma kana qabla ha. A ita wannan aya ce ta share abin da yake kafin ita. Can suratul nisa ɗin da yake cewa fa arada anhu tawakkal ala Allah, fa arada anhu tawakkal ala Allah, ka kaura kai ga barin munafikan nan, ka dogara ga Allah. To wannan ayar da aka ce kuma ka kaurara gare su, ita ce ta shafa wancan ayar.
وقال بعض مشايخنا.
Ba'arin mushahanan mu suka faɗa.
لعل القائل.
Wataƙila mai faɗin nan da ya faɗa ya ce wannan rabo ne ba a nufi zatin Allah da ita ba.
هذه قوله.
Da faɗinsa da yake faɗa ya ce kai adalci.
اعدل. لم يفهم النبي صلى الله عليه وسلم.
Wataƙila abin da aka nufi da wannan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan wata ƙarin dalili ne za mu ƙara faɗa wani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai isa bai kashe su nan ba. To wataƙila Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fahimci wannan mai sukan ba.
والتهمة له.
Annabi bai fahimci kuma tuhuma gare shi ba, a tuhuma cewa ya fi wannan abu ne saboda wulakanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وإنما رآها من
Cewa ya ganta ne daga fuskar kure ne.
في الرأي.
A cikin ra'ayi kawai, kamar mutum ne ya ra'ayi, ya faɗi ra'ayi kuma sai ya zama ya kuskure bai dace. To kaga kuma da musibu da muhudewa a musulunci, ai ba wani wanda aka ce a kurkurtar ai ko kowanne cewa aka ya dace. In ka dace ka samu lada biyu, in ma ka kure ka ga lada ɗaya gare ka. To sai ya same shi kamar wani ijtihadi ne a ra'ayi kawai.
وأمور الدنيا.
Da kuma lamarin duniya ne, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce antum alamu bi duniya ku, ko ne mafi sani da duniya ku, ai Annabi sallallahu alaihi wasallama haka ya ce ko. To wataƙila Annabi ya kalle shi da wannan fuskar ne, shi sa ya musu.
والاجتهاد في مسائل
Da kuma ijtihadi a cikin maslaha nan na ahalin duniya din, ya dube shi akan wannan abu nan.
ولم ير ذلك سبا.
Saboda haka bai dubi wannan abin a matsayin ya dangana magana ga Annabi ba.
ورأى أنه من الأذى.
Kuma ya ga cewa wannan abun ma yana da, bai ga cewa yana daga cuta ba.
الذي له العفو عنه.
Ko kuma ya ga cewa abun yana cuta ne amma ba dangana magana ba. Akwai bambanci tsakanin asabbu da kuma al'aza. Shi asabbu shi ne ka faɗi wata magana wadda za ka cutar da mutum wanda ta shafi ko danginsa ko kuma shi kansa ko makamancin wannan. In ko an ce al'aza ne, to ka faɗi wani abu wanda mutum dai ba zai ji daɗi ba dai kawai, amma ba lalle a wannan abun ba. To shi sa ya ce to wannan abun ya kalle shi ne daga kawai cutarwa ne amma ba dangana magana.
والصبر عليه.
Allazi lahu al'afu, wanda zaka iya wa mutum rangwame kuma kai haƙuri gare shi.
فلذلك لم يعاقبه.
Dalilin da yasa abin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hukuma ba kenan akan wannan.
وكذلك يقال في
Haka na ake faɗa a cikin Yahuda, a cikin Bayahude ma.
إذ قالوا.
Yayin da suka faɗa suka ce assalamu alaikum.
السلام عليكم. ليس فيه صريح.
A ciki ba a ga wani sarihin sabbi ba ne, kamar wato magana da ya faɗa ba ƙuru-ƙuru ne ya dangana magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin idan aka duba a gani sai aga ai mutuwa tana kan kowa ai. A kenan kawai watakila an dube shi ne saboda shi ya faɗi magana da mummunan magana, shi sa aka ce to lalle a masa magana a ganta da wani irin siga. Amma da ba na haka ban kace mutuwa ai san kowa zai mutu ai. To shi sa aka cewa wannan abun ba a kalle shi a matsayin zagi ba ko kuma addu'a mummuna.
ولا دعاء. إلا مما لا بد منه من الموت.
Sai dai abin da yake ba makawa gare shi daga mutuwa ne, kowa an san kullu nafsin za'iqatul maut.
الذي لا بد من
Wanda ba makawa min lahaqihi jami'al bashari, kowa daga cikin mutane sai ya rasu da wannan, sai ya mutu.
قيل.
Kila kuwa Bari abin nufin Ai wai da aka ce a samu ɗin nan ba wai ma'anarsa duk da muke magana a samu mutuwa ba ma haka ba ne, a'a, daga sa'amatu ne, kosawa ne.
بل المراد. تسأمون دينكم.
Ma'ana abin da ake nufi tas'amuna dinakum, kuna kosawa da addinin ku kuma musulman nan. Kamar sun zo sun ce a samu alaikum nan, kamar kun kosa da addinin ku kuma kanku da kuke yin addini, ba wai suna nufin mutuwa ba ma. Kila ma'ana fassara kenan daga sa'ama ne.
والسأم والسآمة.
Da samu ɗin nan wasu amatu ma'anarsa almalalu mai kosawa ne.
الملال. وهذا دعاء.
Wannan addu'a ne ala sa'amatu dina, a bisa kosawa addini.
على ليس بصريح.
Ai shi ma wannan ba sarihin zagi ba ne a ce an dangana wannan zagi.
ولهذا
Saboda wannan magana ne ma shi sa Buhari da ya zo zai yi tarjama sa ala hadal hadisi, wannan hadisin da zai masa magana, da Buhari ya zo zai yi babinsa ya faɗi menene wato fiqihun shi Imam Bukhari.
ترجم البخاري على
Duk lokacin da ya zo yana yin ya zo zai faɗi fasali, to zai gaya maka ce babu wani kaza kaza kaza. To.
To wannan abin da ya faɗi babin shi zai nuna kamar ya fassara maka meye ma'anar wannan hadisin kenan. Shine tarjamar da yake faɗa. Shine kamar yadda shi malam yake faɗa, shi Abdullahi wanda yake faɗa, yake cewa fiqhul Buhari la hafi tarajim. Shi duk lokacin da ya zo zai bayyana tarjamarsa, daga nan ne zaka iya gane fiqhunsa, me yake nufi wannan hadisin, me ya fahimta daga ciki. To shi abin da ya fahimta daga hadisin kenan, da ya zo sai ya faɗa ya ce gashi nan.
باب إذا أراد.
Sai ya ce babi kenan idza aral zimmi aw ghayruhu sabbin nabi sallallahu alaihi wasallam. Idan zimmi ko wani zimmi ya zama yayi jirwaye da kaman wanka da dangana magana ga annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga ta'aridi ya faɗa kenan, ba wai kai tsaye ne aka faɗi magana ba, sai shi ya bayyana cewa ta'aridi ne. Inda bayyanawa ne sabbi ne, to da haka dole ne shi ma sai an kashe shi.
قال بعض علمائنا.
Sai ba'alin malaman mu suka faɗa.
وليس هذا بتعريض بالسب.
Wayan sai daga cikin malaman mu wai sai suka ce abin da Buhari nan, sai suka yi marar suka ce abin da ya faɗa ɗin nan wannan ba ta'arilus sabbi ba ne.
وإنما
Wa inna ma huwa ta'arilun bil aza. A'a, ta'arili ne bil aza. Kaga akwai bambanci tsakanin aza ko da sabbi. Eh.
قال القاضي أبو الفضل.
Wannan ka zai sa maka raɗaɗi ne kawai a zuci, shine aza ɗin. Wannan ku sabbi a'a, bayan raɗaɗin kuma sannan an ci maka mutunci, kamar a dangana magana ga iyayenka ko kuma makamancin wannan.
قال القاضي أبو الفضل.
Alƙali Abul Fadli, duk inda malam ya ce alƙali Abul Fadli yana nufin shi mai littafin yake nufi, alƙali ya yake nufi, shi ne alƙali Abul Fadli.
قد قدمنا.
Ya ce mun gabata cewa a zaɗin nan da dangana magana a cikin haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam a duk daidai ne ai.
أن الأذى والسب في حقه صلى الله سواء.
Shine kuma dawo da magana duk da yawa. To ma'ana abin da ka faɗa ma ne, in ka ce aza ne, in ma ka ce saboda mu dai mun gaya maka kawai duk wanda ya yi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan kawai kisa ne, mu ba bambanci tsakanin mu da wannan abu. Kaga kenan wacce magana da aka faɗa ko ma ta'aridin ne ma kawai mu mun ɗauke shi kawai a matsayin sabo ne kawai.
وقال القاضي أبو محمد.
Alƙali Abu Muhammadin ya faɗa bin Nasirin yana mai amsa ga wannan hadisi da ba'alin abin da aka faɗa ɗin nan a gaba.
مجيبا عن هذا بباب ما تقدم. ثم قال.
Sannan sai ya faɗa ya ce Yuzkar ambata fil hadisi a cikin hadisin.
ولم يذكر في الحديث. هل كان هذا اليهودي
To wannan bai yahudan ma min ahlil ahadi, yana daga ma'abuta ahadu ne, alƙawari ne, wasu zimmati da zimma, wato ahlul zimmati ne ko kuma amma ahlul harbi ne.
أو الحرب؟
In an ce ahlul zimmati ne, saboda wancan magana da muka yi magana, kaga ya sha kenan ko tunda akwai wani alƙawari da aka yi shi, duk da dai ma'abucin alƙawarin ma idan an yi da shi in ya saba akan zo a kashe shi, amma idan na wani ɗan lokaci ne shi a kira huduna kenan, to shi wannan abin za a saurara masa saboda wannan dalili. To in ahlul harbi ne wannan dama ba mu yi wata amana ba, zuwa ya kashe shi. To ba a sani ba, shi ma ɗaya daga cikin hadisin bai bayyana mana ba.
ولا يترك موجب الأدلة.
Li'amrin mutamalin, ba zai yi ku a ce ga wanda yake adilla ne mujaba ba, wato hujja take ta wajabta lalle ai abu kaza ba, a ce an bata saboda wani al'amarin mutamalin. Wannan lamari ne wanda zai iya yin nan, zai iya yin nan, kuma a ce yanzu an zo wannan ya zama shi za a ɗauka bayan ga wani adilla wanda take ita ce mujaba za ta sa a yi. Ai ita kawai za a ɗauka ai. Idan wannan dalili ya zo kawai ya sa a yi, ba za mu ce a wannan abin zai iya yiwa nan ko ba zai iya yiwa nan ba. Kamar misali yanzu yadda muka ɗauka, ai ba mu sani ba ahalin zimmati ne ko kuma ahalin harbi ne, ba mu ɗauka ba, kaga zai iya timalin waje nan ko ba ne, ba za mu ce mu ɗauka wannan mu tawilin da shi.
والأولى في ذلك.
Mafi bici a cikin wannan dukkaninsa Mafi bayyana ne daga cikin wannan fuskoki shine kawai a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wannan ne bai kashe su ba ne saboda nufin ya taro kansu ne su cikin musulunci da kuma lallashi, saboda farkon musulunci ala dini a bisa dini so ake su shigo musuluncin kawai ko ce su saba da gaskiya.
والأظهر من هذا. مقصود والمدارة لعلهم يؤمنون. ولذلك ترجم البخاري.
Saboda wannan nema magana Buhari ma da ya zo sai tarjama hadisinsa a bisa hadisin kisma ɗin can da muka yi magana da ya ce wanda ya faɗa ya ce inna hala liqismatun ɗin nan, cewa wannan rabo ne ma wuri da biha wajhun na wannan je faɗa ya ce wannan abin da ya faɗa ɗin nan.
والخوارج.
Da kuma hawarijawa, zancen babin hawarijawa da aka magana wanda suka fita gaban addini.
باب من ترك
Sai ya ce babu man taraka qitalul hawarij li ta'allum, babun wanda ya bar kasan kashe hawarijawa saboda ya taro kansu liyan layan firan nasu kano dan kada ya kore mutane gaban su. Kaga a nan kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin da aka faɗa kenan a ƙarƙashin wannan tarjuma din, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haka ne dan kada mutane su dinga guduwa suna bar musulunci. Shi yasa hawarijawa ma gashi dai sun yi abin da ya cancanta da aka yi, sai aka yi zama cewa amma daga baya bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ma da suka zo suka bar musuluncin nan, suka fita daga biyayya ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ba a kashe su ba, sai aka zo a dinga dan a dinga ta'alluqin musulunci.
ولما ذكرنا معناه
Saboda kuma abin da muka ambaci ma'anarsa ga Maliku muka tabbatar da wannan kablu kafin wannan magana.
وقررناه. وقد صبر لهم صلى الله عليه
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haƙuri a bisa sihirinsa da sa masa dafi da aka yi.
وسمه هو أعظم من
Gashi ko shine mafi girma ma daga a dangana magana ga Annabi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi sihiri gare shi, an masa sa masa dafi a cikin magani, amma duk a cikin abinci, amma duk Annabi ya haƙuri Har Allah madaukakin sarki ya taimake shi.
إلى أن نصره الله عليه.
وأذن له
Ya izini gare shi a cikin kashewan wanda ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya halaka shi minhum da gare su, ya ce lalle a gaggauta halaka shi.
من عينه منه. وإنزالهم من سياسيهم.
Da kuma saukar da su daga biranensu.
وقذف في قلوبهم الرعب.
Ya kazafi a cikin, ya jefa kuma razani a cikin zukatansu.
وكتب على من شاء منهم الجلاء.
Ya rubuta aljala'a, shine fita daga gari, alaman sha'a minhum, a bisa wanda ya so daga gare su.
وأخرجهم من ديارهم.
Wato yasa su fitar daga cikin gari. Wa har mai fitar da su min diyarim, daga cikin garin su.
وخربوا بيوتهم.
Suna kaman Bani Kainuka a kenan da Banu Nadir, duk gaba ɗaya yasa suka fita daga garin.
وخربوا بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين.
Kuma ya ruguza ma gidajensu ma. Da hannunsu suka dinga ruguza gidansu da hannun mu'mini. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yasa gaba ɗaya suka ruguza gidajen. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama Bani Kainuka da Bani Qurayza ɗin ya ce su tashi su bar kewayen Madina ma, suka tashi suka bari. Kuma saboda sun ga sun gidaje da mai kyau, sai suka dinga ruguzawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yasa musulmi suka dinga ruguza gidajen, dan kada su tsammanin cewa ma ai an tashe su ne ma saboda sahabbai su zauna a gidajen. A san ba dan wannan dalili ne na duniya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kore su.
وكاشفهم بالسب.
Kuma ya zama ya fuskantar da su da dangana magana. Bayan an yi haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dangana magana gare su.
قال: يا إخوة القردة والخنازير.
Kana ya ce, ya ce ya ƴan uwan ƙirrace wal hanazir, wato ƴan uwan birrai, wal hanazir da kuma alhinzirai. Haka aka dinga gaya musu.
وحكم فيهم سيوف المسلمين.
Kuma ya hukunta kansa kullun nan na musulmai fihim cikin su, su waɗannan Bani Quraiza din, ya ce a je a kashe su.
وأجلاهم من ديارهم.
Kuma ya yaye su min jiwarin da makotakan Madina ma, ya ce gaba ɗaya ya kore su.
وأورثهم أرضهم.
Kuma ya gadar da ƙasarsu, wato shine gonakinsu da gidajensu da dukiyoyinsu, duk ya sa musulmai suka gada.
وديارهم وأموالهم. لتكون كلمة الله هي العليا
Domin kalmar Allah ta zama ita ce maɗaukakiya.
وكلمة الذين كفروا السفلى.
Kuma waɗannan kalmar wannan da suka ga sun yi kafirci ta zama ita ce kaskantacciya.
وإن قلت فقد جاء في الحديث الصحيح
To idan ka faɗa kuma, ai ya zo a cikin hadisi wanda yake ingantacce.
عن عائشة رضي الله عنها
An karɓa ga Aisha yadda Allah tabbata gare ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa baya yin uquba da nafsihi dan kansa fi shay'in, a cikin wani abu.
أنه صلى الله عليه وسلم من انتقم لنفسه في شيء يؤتى
Idan dai Annabi sallallahu alaihi wasallama shi aka yi wani abu, to ba zai sakayya ba.
يؤتى إليه قط
Wanda aka zo masa da shi kaddu da dai aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ba zai sakayya ba.
إلا أن تنتهك حرمة الله فينتقم لله.
Sai dai in alfarma Allah aka keta, to Annabi sallallahu alaihi wasallama haka ne sai sakayya saboda wannan dalili. To ai wannan zaka faɗa, wato mai faɗi zai tambaya ya ce, to ya Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan an ce duk wanda ya cuci Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sa a kashe shi, amma gashi kuma an faɗa an ce idan dan kansa ne bai da zai kashe wani ba? To shi to ka san wannan
نعم، أن هذا لا يقتضي أنه لم ينتقم ممن سبه
cewa wannan magana da muka faɗa ba yana hukunta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama baya ko ga wanda ya dangana magana gare shi ba ne, ko ya cuce shi, ko ya karyata shi.
أو آذاه أو كذبه.
Ba wai Annabi baya yi ba ne.
فإن هذه من حرمة الله
Abin da ake nufi da wannan hadisin cewa wannan abin da aka idan aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam aka dangana magana gare shi, to ai abin da aka yi an taba alfarma Annabi. To ai Allah madaukakin sarki ya hana a taba alfarmarsa. In haka ne, ashe ba alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam aka, alfarma Allah kenan aka taba. Saboda kaga ashe kenan idan aka taba aka dangana magana gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukuba saboda wannan, ashe ba dan an yi masa wani abu dan an taba alfarma Allah ne. Yawwa.
التي انتقم لها.
Wannan da ya hukuba gare ta alfarma Allah ce.
وإنما يكون ما لا ينتقم منه
Yanta minu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kasancewa abin da baya hukuba da shi ɗin nan abin da ya rataye da abin da aka yi masa su'ul adab ne, shine wannan ake cewa ya shafe shi kai tsaye.
فيما تعلق بسوء أدب
Amma ba abin da ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam an masa wanda aka cutar da annabcinsa ba, aka cutar da shi ba. Wannan haka ne alfarma addinin Allah aka taɓa.
أو معاملة من القول
Ko kuma mu'amala aka yi masa daga magana, ko wani aiki na bin nafsi akan kansa aka yi masa, ko dukiyarsa aka taɓa,
والفعل بالنفس والمال مما لم يقصد فاعله به أذاه،
ga wanda mai aikata shi bai nufi azahu cutar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
لكن مما جبلت عليه الأعراب من الجفاء والجهل
Sai dai ga abin da Laraba aka halice su ne dama akwai wata al'araba ashaddu kufran wani faqan nan da aka magana, wal jahil, da irin jahilcin da suka yi,
أو جبل عليه البشر
ko kuma aka halicci halitta akan wannan abu na daga wauta,
من السفه كجبز الأعرابي ثوبه
kamar yadda wani balarabin ƙauye ya zo ya ja a wani, wato ma'ana mayafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, har sai da ya gurbe a cikin wuyansa.
حتى أثر في عنقه، وكرفع صوت الآخر عنده
Kamar ɗaukaka wannan na sautin nan na wani daga ciki inda hu a wajensa, shine Sabitu bin Qais ɗin nan, ya zama cewa da shi mai garjen murya ne, sai ya zama sai ya ɗaga murya a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, har sai da ayan ta tabo a sautin da ta zo. Sannan daga baya sai ya zauna a gida ya ce shi ba zai ƙara zuwa wajen Annabi, sai da Annabi ya neme shi sannan ya dawo.
وكجهل الأعرابي شراء فرسه
Haka na kamar musun balaraban ƙauye da ya yi musun shari'ahu siyan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya siyi dokinsa
التي شهد فيها هزيمة
Huzaimatu, wanda Huzaimatu ya zama ya shaida a ciki. Shi Huzaimatu Shine ya shaida cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lalle ya siyi dokin nan a wajen Balaraban ƙauyen. Shi kuma ya ce a'a, Annabi bai siya ba. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi shaida Huzaimatu cewa daga wannan lokacin shi shaidar sa mutum ɗaya ne amma a matsayin shaida biyu yake. Ya ɗaya daga cikin abin da masu usulul fiqh suke magana cewa ba a yin kiyasi a irin wannan abu ana domin kamar mususiya ne na shi Huzaimatu ɗin, saboda haka ba za ka yi kiyasi a kansa.
وكما كان من عليه.
Haka na kamar yadda ya kasance na Da taimakekeniyar na matayensa guda biyu da suka yi a kansa na daga wani abu wanda ya bata masa, kamar Aisha da na Aisha da kuma Safiya da suka yi saboda kishin da suka yi tsakanin su ina haska bata Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وأشباه هذا.
Da makamancin wannan Wanda zai yi wa mutum ya kau da kai, to irin waɗannan su ne ake faɗa ake cewa idan an yi wa Annabi zai iya kau da kai, amma ba abin da aka tauye alfarmar daraja annabta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
عنه.
In wannan ne a wannan alfarmar Allah aka taɓa, wannan ba zai yi haƙura.
وقد قال بعض علماء أن أذى النبي صلى الله عليه وسلم حرام.
Ba'alin malaman mu suka faɗa Zai zama inna kenan, saboda ga kala duk inda kala ta zo, to kamar yadda shan abubuwa wajen guda biyar ko guda shida wanda shi mai masu nawa suke faɗa, in dai an zo to inda za a ce ba za a ce annabi. Yana daga ciki shine kamar yadda Ibn Malik ya faɗa cewa in kala ta zo to inda za ka ce ba za ka ce. Saboda in an ce anna zai zama inna ne, gyara ne. Inna azan nabi cewa cutar Annabi sallallahu alaihi wasallam haramun ne.
حرام. لا يجوز فيه.
Baya halatta da aiki wanda yake mai halal.
ولا غيره.
Wala waninsa.
وأما غيره فيجوز بفعل مباح.
Amma waninsa ya halatta da aikata abin da yake mubahi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama haramun ne ya zama ka aikata wani abu da zai cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko da abun ku ya halatta kai a wajen da ka aikata abun, to ba za ka yi wannan abu inda zai cuci Annabi. To ballantana kuma abin da yake dama ba halal ba ne a wajen ka yi, haramun ne.
مما يجوز للإنسان.
Amma idan wani mutum ne ya halatta ko zai cutar da shi, in dai shari'a ta halatta maka kai wannan abu, to ko zai cutar da shi za ka iya. Shine mai ma ya juzu lisanin fi, wanda aikata shi ya halatta ga mutum.
وإن تأذى به غيره.
Ko da wani zai cutu, inda ya halatta gare ka za ka iya.
واحتج بعموم قوله تعالى:
Sai kai fa hujja da umumin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wanda suke cutar Allah da manzo, Allah ya la'ance su a nan duniya da lahira.
إن الذين يؤذون الله لعنهم الله في
Kaga aka ce duk wanda ya cuci manzo sallallahu alaihi wasallam a nan duniya da lahira Allah ya la'ance shi. Dan a bambanta cewa wanda ya cuci mumini ko kuma wanda ya cuci wannan, shi ya za a yi masa. Kaga shi a duniya da lahira.
وبقوله صلى
Da faɗin Allah madaukakin sarki, da faɗin manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin nan na Fadima cewa ita tsoka ce daga gare ni.
إنها بضعة مني. يؤذيني ما
Duk abin da ya cuce ta ya cuce ni, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
ألا.
Sai na Ali ne ya niyyar cewa zai auri yar Abu Jahal wanda ake kiranta Juwairiya bayan ya auri na Fadima. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji wannan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan minbari ya huɗu ba, ya faɗi wannan hadisi yake cewa Fadima bil'atun min yuzini ma yuziha, cewa Fadima ɗin nan tsoka ce daga gare ni.
ألا.
Duk abin da ya cuce ta ya cuce ni. Yace ala na'am.
وإني لا أحرم.
Cewa ni ba zan haramta abin da Allah ya haramta ba, cewa duk dan musulmi yana da ikon da zai auri mace huɗu ma yana da iko. Saboda haka Sayyidina Ali ban hana shi ya auri mace guda huɗu ba ma.
ولكن لا تجتمع ابنة
Sai dai ya ce yar Annabi sallallahu alaihi wasallama da yar makiyin Allah ba za su taɓa haɗuwa ba ga wajen mutum ɗaya abadan har abada, a ce ya tara su a waje ɗaya su kishi, har abada ba zai yi. Ya ce Sayyidina Ali, in kana so za ka auri yar Abu Jahal, to sai dai ni ka rabu da yata. Saboda haka daga nan Sayyidina Ali kuma ya zama mai aure ta. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To kaga ai auren ai halal ne, amma da ya zama auren zai zama abin da yake halal ne amma zai cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a yi. To shi sa in abu ne inda zai cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, halal ne ko haram ne, to ba dama a yi shi, ko halal ne ba za a yi shi. Amma wani ne wannan ko zai cutar da wani, inda ya halal ne za ka iya yin sa, ko zai cutar da wani inda ya halatta. Sai dai saboda maslaha kawai, in kaga ba lalle kai kai ba, saboda maslaha wannan za ka iya bari. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam an gani da dama abin da yake maslaha ne ya bari, kamar yadda muka faɗa hadisin baya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda Ka'aban nan take ba haka take a lokacin sayyidina, a lokacin Annabi Ibrahim. Yace da ba dan mutanen ki ba, ya ce na Aisha, ya ce da sai na sa a rubuta Ka'aban nan an maida ita yanda take alaka wa Ibrahim. Amma saboda maslaha Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga a lokacin mutane suna farkon shiga musulunci, in ya ce za a yi haka mutane ma su fara cewa a daga zuwan sa ya fara rubuce mana ma Ka'aban ma. To sai ya ce to a bar shi haka. Dalilin da yasa kenan za a ga Ka'abar sai aka yi hijirar Isma'il, wannan abin da ake dan ginin nan, kaga shi ma nan Ka'aba ne, domin kana dawafi ka shiga cikin nan wajen kaman kaya a cikin Ka'aba ne, sai ya zama da cewa dawafin ka bai. Aka zo aka yi Shazirwan, shine wanda ake yi a gefen Ka'aba ɗin nan, dan ginin da ake gefe, shi ma aka ce a cikin Ka'aba. Duk wannan abin da yana maka cewa wannan ɗakin lalle lalle ba wai inda Ka'aba take ba wai shine asalin inda yake ba. To duk waɗannan kaga maslaha ne, abin da ya halatta ne, amma an bai saboda maslaha ta addinin musulunci. To kai ma sai dai ka bar wannan kawai saboda maslaha, amma in dai ya halatta wannan in wani ne zaka iya yin sa. To shine abin da yake faɗa.
أو يكون هذا مما أذاه به كافر.
Ko kuma wannan ya zama daga abin da wani ya kafiri ya cutar da Annabi ne.
رجاء بعد ذلك إسلام
Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙauna zai musulunta. To in wannan ne sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rangwame saboda wannan. Ya cutar da annabin, amma annabi yana son ya shigo cikin musulunci.
كعفوه عن اليهودي.
Kamar inda ya rangwame ga wannan Yahude wanda ya yi masa sihiri ɗin nan, shine Labid bin al-Asam ɗin nan.
الذي سحره.
Dalilin saukar da kula'uzun nan da aka magana.
وعن الأعرابي.
Da kuma wani balaraban ƙauye wanda ya nufin zai kashe shi.
الذي أراد وعن اليهودية.
Shine Gauratu bin al-Haris ɗin nan. Da wani Bayahudiya kuma wannan da ta sa dafi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
التي وقد قيل.
A kaga shi ma Annabi da farko an ce ya yi fita, a wata ruwaya kuma aka ce ya kashe ta saboda ɗaya daga cikin sahabbansa shine Bishr bin al-Bara da ya yi wafati, saboda shi ya riga ya ci wannan abun har ya yi wafati, saboda haka yasa aka kashe ta saboda kisasi ga wannan abun, amma ba wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam shi abin da ta masa ba.
مثل هذا.
Misalin wannan daga abin da ya riske shi min aza Ahlul kitabi, daga cutar na Ahlul kitabi da munafukai, sai ya rangwame gare su dan ƙaunar taro su da kuma taro wani su ne, kamar yadda muka tabbatar da shi kafin wannan.
مما يبلغه وصفى رجاء كما قرب كما وبالله
Kamar daga ya tabbata ga Allah.
فصل.
Rabi ya sha Allah.
قال القاري.
Alƙali ya faɗa, shine alƙali Abubakar, shine mai littafin.
تقدم الكلام.
Ya ce zance ya gabata a cikin kashewan wanda ya nufi ga dangana magana ga Annabi da wulakantawa da shi da kuma tauye darajarsa ne da kowace irin fuska kai, wanda abin da zai yiwu ne ko korarre ne ka faɗa.
للسب وخمسه أي وجه كان من ممكن أو محال. وهذا وجه بين.
Wannan fuska ce mabayyaniya, ba rikici a cikin wannan magana an kai kawai kashe ka.
لا إشكال فيه. الوجه الثاني.
Fuska ta biyu shi ma ya risku da wannan magana da muka yi magana a cikin bayani da kuma ya yi magana.
لا يكون به. والجلاء. وهو أن يكون القائل
Shine mai faɗi ya faɗa ya kasance ga abin da ya faɗa a cikin jihar manzo sallallahu alaihi wasallama ya zama ba yana nufi dangane magana ga Annabi, ba nufin wulakanci ba ne, Ya zama ba mai ya nufin kuduri ba ne ga wannan abu, bai kudirce cewa don ya wulaƙanta Annabi ba.
بما قال في جهة غير قاصد والإزراء ولا معتقد له. ولكنه تكلم
Sai da cewa shi yayi magana ne a cikin jihar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kalmar kafirci, kamar abin da ya dangana ya faɗi wani la'ana ko dangana magana ga Annabi ko kuma ya karyata shi ko kuma ya raba abin da bai halatta ba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya kore abin da bai wajaba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da yake da kisatun ya zama abin tawaya ne ga abin da haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
بكلمة الكفر باللعن أو سبه أو أو إلى ما لا أو نفي ما يجب له مما هو في حقه
Duk ya faɗi waɗannan, to kowane abu ne ba za mu duba niyyarsa ba. In ya ce shi wani abin da ya faɗa ya ba da niyya ba ne, ba mu da faɗa sai akan shi.
مثل أن ينسب إليه إتيان
Misalin a dangana Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya aikata kabira,
أو مداهنة
ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi lallashi a cikin isar da ake, wato ma'ana ya zama abin bai isar da ake ba saboda ya sassauta wa wasu, shi yasa bai isar da ake.
في تبليغ أو في حكم بين
Ko kuma a cikin hukunci tsakanin mutane a ce ya yi wata musamaha, rangwame,
أو يغض من مرتبته
ko kuma ya gudda ya zama ya rantse min martabati daga darajar wannan, ko kuma ɗaukar darajar Annabi, ya zama ya taɓa darajar Annabi, ko kuma cikar ilimin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taƙaita a wani ɓangare, ko gudun duniyarsa,
أو شرف أو وقوع علمه أو جهوده أو يكذب بما اشتهر
ko kuma ya zama ya ƙaryata da abin da yake hadisin Annabi ne mashhuri, ya ce wannan abin, ya raddin labarin, ya ce ba haka ba ne, daga wani labari ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari da ita.
أخبر بها صلى الله وتواتر الخبر بها.
Ko kuma abin da yake labari ne mutawatiri, shine wanda mutane da yawa suka rawaito hadisin, wasu ma suka rawaito, wasu ma suka rawaito,
عن قصد لرد خبره.
Ga wani nufi da nufin ya faɗa abin da gangan, ya faɗa abin da radda habari saboda raddin labarin, ya ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na hadisi mutawatiri ko hadisi mashhuri, ya ce ba haka ba ne. To in ya faɗi wannan abin, shi ma ya kafirce saboda wannan labari.
أو يأتي بسبه من القول.
Hadisul ahadi shine ake magana, wasu malamai suke ganin cewa idan kace kayan raddin sa, wasu na ganin fasikanci ne wannan. Amma hadisi wanda mutawatir ne ko mashhuri, wannan suna malamai da yawa, jumhurin malamai sun tafi bisa cewa in kai raddin wannan hadisin kafirci ne.
أو يأتي بسبه من القول.
Ko ya zo da wauta min alƙawari, daga faɗi, ya faɗi abu na wauta, ko mummunan faɗi, ko kuma nau'i na daga dangana magana a cikin jihar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
أو قبيح من الكلام ونوع من السب في جهته وإن ظهر بدليل الحال
Ko da ya bayyana dalilin halinsa lam yati min zama cewa wai shi bai nufi danga zargi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ko da ya bayyana gare mu, ba ruwan.
أنه ولم يقصد سبه.
Kuma bai nufi dangana magana ga Annabi ba.
إما لجهالة.
Wai abin da yasa ya faɗa, aka muga wani a dalilinsa shi daga maganarsa ya faɗa cewa shi abin da yasa din ya faɗa ɗin nan saboda ya jahilci wannan maganar da ya faɗa, cewa wai abin da ta ɗauke shi na bisa abin da ya faɗa, wai jahilci ne, bai ya jahilci cewa maganar da ya faɗa kamar za ta ɓata wa Annabi.
حملته أو لبدر.
Ko kuma kuntatawa, ko kuma maye ne yasa yayi, shi sa ya je ya faɗi wannan magana, shi ya buƙatar da shi zuwa ya faɗi wannan magana.
أو سكر. اضطره أو قلة
Ko kuma ƙarancin nan na muraƙabatin, kiyayewa ne, bai kiyaye maganarsa ba ne, Da kuma kiyayewan harshensa.
ولفظ لسانه. وأجرفة.
Ko kuma misali mutum ya yi gaggawa ne a cikin abin da ya faɗa,
وتهور في كلامه.
Wato rashin kulawa shine ajrafatin. Wata hawurin Da kuma gaggawa a cikin magana, wato saurin magana ne yasa ya faɗa a cikin magana sa har ya faɗi wannan magana.
حكم هذا الوجه.
Hukuncin duk wannan magana.
حكم الوجه.
Hukuncin magana farkon nan da muka yi magana shine ba ruwanmu da duk wannan abin, mayansa ne, saurin maganarsa ne ya faɗa, wane ne ya faɗa, duk wannan abin mu alkatul kawai.
القتل دون
A kashe shi ne kawai.
إذ لا يؤذر
Ba wani tuna tala asumin, ba wani kai kawo a cikin wannan magana, kawai za a kashe shi ne. Ba wani zancen ya je ya ta mayansa ko ya je ya ta saurin maganarsa, duk wannan abin da ya faɗa za a kashe shi ne kawai.
بالجهالة.
Ko jahilcin sai dai faɗa ya ce ai bai san wannan magana zai faɗa, ba ruwan mu da ita.
ولا بدعوى زلال اللسان.
Haka na ba za a yi masa hanzari ba saboda a wani tuntuɓan harshe ba ne ya ce ai tuntuɓan harshe ne, ba ruwanmu da wani tuntuɓan harshen sa ko ma yi.
ولا بشيء ما ذكر.
Haka na ba za a yi masa hanzari da wani abu daga abin da muka faɗa ɗin nan, ɗaya daga cikin abin da muka ambata ɗin nan, ba za a yi masa hanzari ba.
إذا كان عقله
Domin hankalinsa, idan hankalinsa dai ya zama a cikin halittarsa saliman, dama tun da aka halicce sa mun san lafiya lau yake a tunaninsa, ba wai dama mahaukaci ne can tintin ba.
إلا من أكره وقلبه
Sai dai wanda tilastarsa aka yi, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, amma zuciyarsa tana nan a nitsa da imani. In tilastarsa aka ce masa ga takobi, in bai faɗi wata magana game da annabi ba za a yi faɗa, to wannan ana ganin za a yi masa rabuwa a wajen wasu malamai, amma banda sahnuna kamar yadda za mu faɗa a gaba.
وبهذا أفتى الأندلسي على ابن حاتم في نفيه
Da wannan ne ma mutanen Andalus suka yi fatawa a bisa Ibn Hatimin a cikin da ya kore gudun duniya a hadisin da muka faɗa a can karatunmu na jiya, cewa ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ba mai gudun duniya ba ne, cewa shi ma jin daɗin da bai samu ba ne, inda ya samu shi ma zai yi. Wancan abin da ya faɗa, wal yazu billahi.
الذي
To wancan abin da ya faɗa din, wannan fatawar da aka gina a bisa cewa a kashe shi
الذي قدمناه.
wanda muka gabata muka faɗi shi a wancan abin da shine wannan mutanen Andalus suka faɗa, suka ce lalle a kashe shi.
على محمد بن سحنون.
Muhammad bin Suhununin ya faɗa a cikin wanda yake ma'asur.
في المأسور يسب النبي صلى الله عليه وسلم.
Wato ma'ana shine wanda aka ribato, mutanen wato kafirai ne suka ribato shi, suka je wajen su da shi, sai suka ce lalle sai ya dangana magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam fi adil aduya, a cikin hannun abokan gaba.
ويقتل.
Suka ce yuqtalu. Shi Sununu ya ce ko hakan ne aka gaya masa kuma ya faɗa, a kashe shi.
إلا أن يعلم.
Ko hakan ne ma shi a wajensa.
أو إكراه.
Illa an yi ulama
تبصره.
Ko kuma tana sulhu a wata abu. Sai dai in an sani taba sulhu ma, to ma'ana an gane cewa abin yi cewa wannan abin kamar tilas aka masa, to wasu na ganin tilas aka masa a iya afuwa. Wasu ko tana sulhu ne, a an gane cewa tana sulhu a wajen sa, wato ma'ana an gane cewa ai ya yarda ne ya shiga nasara sannan ya faɗi magana. To kaga in haka ne ai kafiri ne a wancan magana kenan lokacin da ya faɗa ya. To in haka ne wannan magana sai a yi magana zancen yusta ta sai a nema masa tuba kwana 3, bai tuba sai a kashe shi. Shi ma dai ba rabuwa za a yi da shi ba, amma a nan idan dai ta nasara ne to za a ce a yi masa nema masa tuba. Shi ne abin da yake magana.
أو إكراه.
Ko inda aka tilaste shi, to shi ma wannan za a ce yusta ta kwana 3.
أو أبي محمد.
An karɓa ga Abu Muhammad bin Abi Zaid.
لا يؤذر.
Ba za a yi masa hanzari ba saboda yadda a wani tuntuɓan harshe a cikin wannan magana, ba ruwanmu.
بدعوى في مثل وأفتى أبو الحسن القابسي.
Abul Hasan al-Qabisi ya yi fatawa a cikin wanda ya dangana magana ga annabi fi sukuri a cikin mayansa, ya ce a kashe shi.
في من شتم يقتل. لأنه يظن به أنه يؤتمر.
Domin ana zato gare shi dama ya kudure wannan abin ne, shi sa ya je sha giyan ma ya zo ya ce so yake faɗi wannan magana, shi sa.
ويفعله في سهوه.
Kuma ya aikata wannan abin a cikin wani watsakensa, dama zai aikata, ko dama a ce yana watsaken ma zai iya faɗan magana, kamar ya je ya sha giyan ne dama don ya faɗi wannan magana.
وأيضا فإنه حد.
Ailan koma cikin zance cewa haddi ne la yasqutu sukuru, irin wannan ba za a ce wajen kayi maye wai a ce ka san akwai ko hukunce hukuncen da ko in kayi maye ma ba za a yafe maka ba, kamar ka saki matarka kayi maye, ai kawai saki yayi, ba ruwan mu da shi. To irin wannan ma yana daga cikin waɗanda ba za a yafe maka ba.
كالقذف.
Kamar kai kazafi, ka sha mutum ya sha giya ya wani kazafi, sai an masa bulala, ko kisa ya je ya kashe wani, ko kuma shauran haddodi, to sai an masa haddi.
وسائر لأنه أدخله على نفسه.
Domin shi ya shigar da wannan abun a kansa, ai shi ya je ya sha giyar.
لأن من شرب الخمر على علم من زوال عقله وإتيان ما ينكر
Domin wanda ya sha giya a bisa sani da gushewar hankalinsa da ita da kuma zuwan abin da yake ake musu da shi, ya zo ya yi aikata abin da ake musu, Kamar ganganci yayi wannan, domin yana sane ya sha
هو كالعامل. لما يكون بسببه.
Ga abin da ya zama bisa ga sababinsa, duk abin da ya yi ya aikata to kamar gangantawa ya saboda dalilin wannan giyar da ya sha.
وعلى هذا ألزمناه
A bisa wannan magana ne shi sa muka lizumta a shari'a ta lizumta masa saki idan yayi, da yanci, da kisasi, da haddi, duk gaba ɗayan ya sha giya ya aikata wannan, ko me sai a yi masa.
والإتاق والقصاص والحدود.
To hakan ya sha giyan ma ya zo ya dangana magana ga annabi, kawai sai a kashe shi.
ولا يترون على هذا.
To kada wani wai ya itirali ya ce to ai ga hadisin nan na Hamzatu, shine amman annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da giya a wannan lokacin bata haramta ba. Mun san kamar yadda hukuncin giya sai da aka yi hawa hawa wajen guda uku kafin a zo a haramta ta gabaki ɗaya. To a lokacin ba haramta ta hoho ba, sai ya sha giya, sai ya zo a wannan lokacin ya zo, tunda in an sun sha giya kuma sai a zo a ta ziga su ana musu waƙa. Saboda haka a lokacin jahiliya ya sha, sai ya zama aka an zo aka ziga shi, Akwai taguyoyi na Sayyidina Ali a lokacin ya zo ya soke su. Da Sayyidina Ali ya zo kansa ma ya zo ya tsaya a kansa, ya daga kansa ya kalle shi, sai ya ce kullukum abi da abi, dukkanin kuma wa'annan wajen duk gaba ɗayan ku bayan mahaifina ne ba, gaba ɗayan ku ya faɗi wannan magana. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam daga baya sai ya zo ya ga cewa a giya ya sha, sai aka ce a yafe masa. To kada wai wannan abun ya ce wani mai itirali ya faɗa ya ce to ai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha giya wannan kuma amma an yafe masa. To kada ya faɗi wannan. Abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yafe masa saboda a wannan lokacin giyar ba haramta ta gaba ɗaya bil kulliya ba. Dalilin da yasa kenan. Kaga a lokacin ai ya aikata abin da yake halal ne a wajensa ne kenan. To shi yasa dalili kenan. To kada wannan magana wai mai itirali ya itirali, shi yasa yake faɗa.
قوله للنبي صلى الله عليه وسلم.
Da faɗin sa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa antum illa abidun, ya ce dukkaninku, ya kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkaninku bayan mahaifina ne.
قال.
Kala ya ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sani sabilun lalle lalle ma yayi, shi yasa yake faɗan wannan.
عرف النبي صلى أنه فانصرف.
Sai Annabi ya juya ya rabu da shi.
لأن الخمر كانت حينئذ
Domin giya a wannan lokacin ta zama gairar muharramatin, ba haramun bace.
ولم يكن في جنايتها
Ismun, in haka ne ashe babu laifi a cikin laifin da yi.
وكان حكم ما يحدث عنها
Hukuncin abin da ya faru gare ta a lokacin ya zama mafhum an waya, ai abin rangwame ne gare shi.
وما يحدث من النوم.
Kamar yadda yake faruwa ga mutumin da ya bacci yayi wani abu, za a yi masa rangwame.
وشرب الدواء.
Ko kuma shan magani ne wa almamun sukuru, ka sha magani an ce likita ya ce ka sha magani guda ɗaya, cuta ta dame ka sai ka sha biyu, ashe yana bugarwa sai ka zama kayan maye saboda wannan. In ka aikata wani abu ko saki matarka, ba za a ce sakin yayi ba saboda wannan ne. Shikenan saki bai yi ba. Wannan saboda halal ne ka sha wannan. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Fatiha da salatul Fatiha. Fatiha da salatul Fatiha ba da shi. Alam nashra salatul Fatiha. Wannan tsani da ake ciki na rana da yanayi, Allah Ubangiji ta yi mana.
Amin. Amin.
Marasa lafiya wanda suke gida da wanda suke tafiya da wanda suke a asibiti, Allah Ubangiji ka ba su lafiya.
Amin.
Alam nashra salatul Fatiha.
Amin.
Yaran mu Allah ka shirye su.
Amin.
Salatul Fatiha.
Amin.
Alam nashra. Allah ƙara mu lafiya.
Amin.
Wannan shehi da makwabtansa da sauran aminansa, Allah ka ji kansu.
Amin.
Wal wallahu akbar.
Amin.
Kamar yadda muka tara Allah ka biya masa salatul Fatiha.
Amin.
Karanta Fatiha.
Amin.
Amin.
Alhamdulillah.